Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Hatsabiban Sadaukai, littafi na bakwai, wanda shi ne littafi na ƙarshe. Ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda suke fafatawa da boka Sahibu Raƙum wanda ya shiga jikin Yarima Walisu. Za mu tashi daga inda muka tsaya shirin da ya gabata. Shi kuma ko kaɗan ya ƙi yadda su sami damar ko da lakutar jikinsa. Kafin a ɗauki lokaci mai tsawo, tuni wannan ɗaki ya hargitse, katangu suka dinga zubowa daga samansa. In ba don su Wali suna da matuƙar zafin nama ba, da tuni dutse ya danne su baki ɗaya sun mutu. Ko da suka ɗauki lokaci mai tsawo suna wannan fafatawar, sai wannan maridi ya fusata ya dinga haɗawa da kai musu naushi game da bugu hannu da ƙafa, wanda in ba don suna zulle-zulle da gocewa ba, da baki ɗayansu lokaci guda zai mutsitstsike su. Sai da suka shafe sa'a guda a haka suna wannan yaƙi ba tare da ɗaya daga cikinsu ya sami nasarar ko da lakutar jikin juna ba. Da zarar makaman sun haɗu da makamin da yake hannunsa, sai dai ga wani irin taratsin wuta ya tashi, nan fa sautin karafkiyar ƙarafa ta cika dodon kunne. Ko da sarki Aryan suka fahimci cewa tabbas ƙarfinsu da iya yaƙinsu ba za su ƙwace su ba a wannan maridin. Ba za su ƙwace su ba a hannun wannan maridin, sai suka dinga karanta addu'o'in neman tsari a cikin zukatansu. Faruwar hakan ke da wuya, sai suka ji wani irin gagarumin ƙarfi ya shiga jikinsu kamar za su iya naɗa gammo su ɗauki duniyar gabaki ɗayanta. Ai kuwa sai nan da nan suka saka shi a tsakiya, suka dinga haɗa masa naushi da bugu ta ko'ina. Cikin ƙanƙanin lokaci duk wannan girman nasa ya zama na banza, domin sun mayar da shi kamar ƙaramin yaro. Sai gashi suna ta saran jikinsa babu ƙaƙƙautawa, jini yana shitata kamar an buɗe magudanar ruwa. Ai kuwa nan da nan ɗakin ya cika da jinin maridin ya dinga kwarara. Shi ko maridin ya dinga kwarara ihu domin neman taimako. Suna cikin wannan fafatawar ne Walisa ta shammace shi, ta tafi da gudu ta taka wani rusasshen gini, sannan ta daka tsalle sama kamar ta kasance tsuntsuwa, ta dira tsakiyar ƙirjinsa, ta ɗaga sandar da ke hannunta ta caka masa ita a tsakiyar ƙirjin nasa. Ai take sandar ta huda tsakiyar ƙirjinsa ta nutse a ciki, jini ya yi feshi daga cikin ƙirjin nasa. Nan take kwarara uban ihu saboda tsananin zafi da zogin da ya ji. Cikin sauri ta zare sandar ta dira kan ƙasa bisa ƙafafunta. Shi kuwa maridin sai ya silale ya faɗi ƙasa matacce. Ba tare da ɓata lokaci ba su Walisa suka ci gaba da tafiya, suka fita daga wannan ɗakin ta cikin ƙofar da maridin ya buɗe musu, suka shiga ɗaki na gaba. Suna shiga cikin sai suka gansu a cikin wata tangamemiyar fada wacce tafi duk waɗanda suka wuce a baya girma da ƙawatuwa. A tsakiyar fadar kuma babu komai face Yarima Walisu cikin gagarumar shigar yaƙi, ya tsaya cak ko motsi baya yi, ya dunƙule hannayensa guda biyu, fuskarsa ko ya rufe da wata hular ƙarfe wacce ta rufe fuskar tasa gaba ɗaya, babu abin da ake gani face idanuwansa. Gaba ɗaya kayan da ke jikinsa launinsu launin ja ne, haka ma makaman yaƙinsa. Ya rataye wasu takubba guda biyu a jikin ƙugunsa, sannan a gadon bayansa ya ɗaure sandarsa ta tsafi. Kallo ɗaya za ka yi masa kasancewa a matuƙar fusace yake da kuma shirin ai ta ƙare. Ko da su Walida suka yi arba da Yarima Walisu, sai su ma suka tsaya cak suna mai fuskantarsa. Gimbiya Walisa ce a kan gaba, sai kuma Malfuza da Sarki Aryan da ke take mata baya. Nan fa suka tsaya suka fara kallon kallo a tsakaninsu irin wanda ake cewa kar ta san kar. Lokacin da aka tsaya aka yi wannan kallo-kallo tsakanin Yarima Walisu da su Gimbiya Walisa, sai kawai ya yi musu wata 'yar ƙaramar dariyar mugunta ya ce, "Lallai yaro bai san wuta ba sai ya taka. Na yi muku alƙawarin daga yanzu wasan ɓuya tsakanina da ku ya ƙare, domin dukkanku babu wanda ba zan ɗanɗana wa zaƙin mutuwa da tafin hannuna ba. Kuma ina tabbatar muku cewa ko da ban kashe ku da ƙarfin sihirina ba, to zan kashe ku da zallan ƙarfin damtsen da nake da shi." Kafin ya gama faɗin abin da yake faɗa, tuni Walisa ta daka mar tsawa ta ce, "Ƙaryarka ta sha ƙarya, baka isa kai mana abin da Ubangiji bai ƙaddara zai same mu ba." Ko da gama faɗin haka, sai ita da su Malfuza suka tafi da gudu zuwa inda yake. Suna zuwa duk su ukun sai suka daka tsalle a tare, suka kai masa duka da ƙafafunsu da nufin su kai shi ƙasa. Ai kuwa ko da suka daki jikin nasa, sai suka ji kamar sun daki dutse, ko motsawa bai yi ba. Al'amarin da ya matuƙar ba su mamaki kenan, don sun san komai girman katanga idan suka yi mata wannan dukan dole ne ta faɗi saboda tsananin ƙarfin dukan. Maimakon ma su ga alamar ya ji zafin dukan, sai kawai ya yi musu wani murmushin mugunta ya ce, "Wannan shi ne iyakar ƙarfin da kuke taƙama da shi, to ya kamata ku ƙara zage damtse domin yaƙi da ni ba ƙaramin aiki ba ne ba." Kafin su ankara ya jefa musu addar da ke hannunsa, in ba don sun yi gaggawar kaucewa ba da sai addar ta tsinke musu kawunansu gaba ɗaya kuma a lokaci guda.
Ko da suka kaucewa addar ta tafi, sai take ta tsage wani ɗarkar gini gida biyu kamar an raba takarda da reza, sannan addar ta dawo zuwa hannunsa. Ba shiri sai ya rintsa idanunsa, sannan ya nuna su Walisa tafin hannunsa. Take wata baƙar guguwa ta fito daga cikin tafin hannun nasa ta yi kan su Walisa. Take duk ta ɗebe su ta yi sama da su a lokaci guda, ta dinga wujijjiga su a saman iska, tana goga jikinsu ga jikin bangon gini. Kafin a ɗauki wani lokaci domin sun fara fita daga hayyacinsu. Suna cikin wannan hali ne suka tuna da wata addu'a take cikin littafin da suka tsinta. Ko tunawa da wannan addu'ar sai take suka karanta ta, ai ko faruwan hakan ke da wuya. Sai wannan iskar ta ɓace ɓat. Da ganin haka sai Walisa ya dinga jefa musu bala'o'i kala daban-daban domin ya ga sun hallaka, amma duk abin da ya jefa musu kafin ya sauka a jikinsu yake lalacewa komai ƙarfinsa da haɗarinsa, kamar irin su wuta, ƙanƙara, kibiyoyi, baƙaƙen aljannu da duwatsu da dai sauransu. Ko da ya fuskanci duk waɗannan abubuwa ba za su yi tasiri a kan su Walisa ba, sai ya gyara tsayuwarsa daga inda yake, sannan ya yi wani murmushi wanda suka kasa gane me yake nufi, ya ce da su: "Yanzu na fuskanci gabaki ɗayanku kun fi son mu yi gaba da gaba, domin fuskokinku ne suka nuna haka. Idan har kun shirya, sai mu gwada 'yar ƙashi ba tare da amfani da ƙarfin sihirinmu ba. Ni ma na yi alƙawari ba zan yi amfani da ƙarfin sihirina ba, kuma ina so ku yi alƙawarin ba za ku yi amfani da sihirinku na ma'abota addinin Musulunci ba." Ko jin wannan batu sai su Walisa suka yi shiru suna nazari akan maganar tasa. Daga can kuma sai suka ce sun amince. Suna faɗin haka sai suka ruga kansa suka kai masa wasu mahaukatan hari da makamansu. Cikin baƙin zafin nama ya sunkuya suka sari iska, sannan ya yi katantanwa a tsakiyarsu kamar wani shaiɗani. A lokaci guda dukkansu ya nunnoshe su akan ruwan cikinsu. Sai gashi saboda ƙarfin dukan duk sai da ya tarwatsa su tun kafin sauka kan ƙasa. Tuni ya yi tsalle ya bi Walisa a saman take, ya sa ƙafarsa ya daki sandar da take hannunta. Take sandar ta ƙwace daga hannun ta faɗa a can wani gurin daban cikin wani rami matuƙar duhu, kuma babu komai a cikin wannan rami face ƙarafuna masu kaifi da tsini, ta yadda koya mutum ya faɗa cikinsu to shi kenan an gama da babin rayuwarsa. Lokaci guda dukkan su uku suka faɗo ƙasa bayan duk sun garu da jikin bangayen fadar. Cikin ƙarfin hali dukkan suka miƙe tsaye suka ƙara tahowa kansa, suna wani irin ƙaraji cikin tsananin fusata. Shi kuma Sarki Aryan sai ya kwanto ɗaya daga takobin da take saƙale a bayansa ya cilla wa Lisa ita ta cafe. Suna zuwa inda yake sai suka fara kai masa mugayen sara da suka ta ko'ina domin su yi gunduwa-gunduwa da sassan jikinsa. Oho, gaskiya wanda ya riga kwana dole ya riga ka tashi. Ai kuwa ana fara wannan faɗan ne su Walisa suka gane cewa ba da Walisu suke faɗa ba, da Boka Sahibul Luquf suke yi, domin ƙarfin saran da yake kawo musu a lokaci guda ya ninninka nasu sau 10, haka ma zafin namansa da kuma iya yaƙinsa. Duk irin ƙarfin damtsen da su suke taƙama da shi sai gashi ya zama wani banza, domin wani irin mahaukacin duka yake yi musu ta ko'ina. Duk sanda ta kawo wa ɗayansu duka, idan ya kare shi takobinsa sai ya durƙushe har ƙasa bisa cinyoyinsa saboda ƙarfin dukan nasa. Su kuwa ko sau ɗaya sun kasa samun damar da za su taɓa ko da rigar jikinsa da makamansu. Duk wanda kuwa ya daka da hannunsa sai ya ji ƙashin gurin ya amsa kamar zai karye. Kafin a ɗauki lokaci mai tsawo tuni ya haɗa wa su Walisa jini da majina gaba ɗayansu. A wannan lokaci sai da suka tabbatar da cewa ba su taka wani mataki ba a fannin jaruntaka, kuma idan har sun sadaukai ne to shi buwayar sadaukai za a kira shi. Cikin ƙanƙanin lokaci suka hargitsa fadar gabaki ɗayanta, gininta ya dinga zabtarowa daga sama yana faɗowa. Lokaci guda sai ya ga ya shuri ƙaton dutse mai girman gaske ya jefo musu. In ba don suna kaucewa ba da tuni sun daɗe da nutsewa a cikin duwatsu, kuma ɗaya daga cikinsu ba zai tsira ba. Tun kafin su ɗauki wannan lokaci mai tsawo har fadar ta rugurguje. Guri guda ne wanda gininsa bai faɗi ba, wannan guri kuwa shi ne wajen da sandar hannun Walisa ta faɗa. Ko da Walisu ya ga abin da fadarsa take cikin yi, sai ya buɗe fuka-fukansa kamar tsuntsu, ya shori su Walisa kamar yadda shaho yake shorar 'ya'yan kaji, ya luluƙa da su sararin samaniya. Sai gashi sun sauka a saman gajimare. Suna sauka sai ya yi wulli da su can gefe, ya dube su ya ce, "Me kuke jira? Ai sai ku taso mu ci gaba." Cikin tsananin juriya su Walisa suka miƙe tsaye suna masu dafe ƙugunsu, suna layi kamar waɗanda suka sha giya suka bugu. Kafin su ƙaraso inda yake tuni ya sa ƙafafunsa biyu ya dake su a tsakiyar ƙirji har sai da suka yi sama, sannan suka faɗo jini yana yoyo daga cikin bakinsu. Cikin dariyar mugunta Walisu ya zo ya sunkuya ya caccaɓi wuyan Walisa da Marfuza ya shaƙe, sannan ya ɗaga su sama kamar ya caccaɓi sandan kara, har sannan bai daina dariyar da yake yi ba. Take idanunsu suka firfito waje suka fara ganin taurarin mutuwa, sai ga ƙafafunsu na wutsul-wutsul a sama kamar.
Kamar kare ya kama kyanwa. Da ganin abin da yake shirin faruwa ga su Walisa, sai Sarki Aryan cikin dauriya daka tsalle ya kawo wa Walisu sara ta bayansa da nufin ya tsage shi gida biyu, sai dai kash, ya makara, domin tuni ya ankara da shi, ai kafin takobin ta sauka a kansa. Tuni ya sa fuka-fukinsa guda ɗaya ya make shi, take sulale ƙasa, sannan ya saki su Walisa suka zube ƙasa kamar matattu, don ko ƙwaƙƙwaran motsi ba sa iya yi. Kawai sai ya yi dariya, sannan ya buɗe fuka-fukansa ya tashi tare da rintse idanuwansa yana karanta ɗalasimansa na tsafi. Ko da ya ƙara nisa a cikin iska, sai ya juyo ƙasa yana mai nuna su da fuka-fukansa. Yana mai nuna su da tafukan hannunsa guda biyu. Nan take wata baƙar guguwa ta fito daga cikinsu ta dinga tura su Walisa ƙasa. Ai kuwa sai iska ta dinga turo su ƙasa kafin 'yan daƙiƙu har sun bar saman gajimare sun dawo cikin fadar tasa. Amma duk da haka sai iska ta dinga danna su cikin rusasshen ginin nan har sai da suka nutse a cikin ƙarƙashin ƙasa, kuma har a sannan Walisun bai daina bin su ba. A wannan lokaci duk su ukun babu wanda bai sami manyan ciwuka a jikinsa ba. A sannan ne suka lura cewa Walisu ya yaudare su, ya karya alƙawarin da ke tsakaninsu, ya yi amfani da ƙarfin sihirinsa. Da yin wannan tunani sai take suka fara karanta addu'o'i suna neman taimakon Ubangiji. Ai ko faruwa hakan ke da wuya sai suka ji wani irin gagarumin ƙarfi ya shiga jikinsu, kuma wannan guguwar a take ta ɗauke duk kamar an yi ruwa an ɗauke. Nan fa gabaki ɗayansu wata iska ta shigo cikin ƙarƙashin ƙasar ta ɗauke su cak ta yi sama da su ta sauke su a kan ƙasa a hankali. A wannan lokaci ne suka ji duk wani zafi da zugi da suke ji ya fita gaba ɗaya daga jikinsu. Ko da Walisu ya ga wannan abin al'ajabi sai ya fusata ya daka tsalle ya taho a saman iska ya kawo musu wani mahaukacin sara. Su kuwa sai suka ƙwalla kabbara da ƙarfin gaske suka sunkuya saran nasa ya sami wani ƙaton dutse da ke bayansu. Ai saboda ƙarfin saran sai ga dutsen ya dagargaje kamar an niƙa gari. Nan Sarki Aryan ya yi wa Walisa wata inkiya da yatsun hannunsa. Kawai sai ta ruga da gudu zuwa inda sandar da ta faɗa. Jaruma Malfuza tana biye da ita, shi kuma Sarki Aryan ya tsaya suka jira da fafatawa da Walisu. Walisa na zuwa daidai ramin sai ta daka tsalle ta faɗa cikin ramin. Kafin ta jira ƙasa tuni Malfuza ta kwanto sarƙar da ke ƙugunta ta jefa mata. Cikin baƙin zafin nama Walisa ta cafe igiyar tana sauka cikin ramin kafin jikinta ya sauka a cikin tsinin makaman da ke ramin. Tuni ta zura hannunta ta zaro sandarta, sannan ta ƙara daka tsalle ta taka jikin bango kamar ta kasance biranya ta fice daga cikin ramin. Tana fitowa ta iske Walisu ya baro inda suke fafatawa da Aryan ya zo bakin ramin. Yana zuwa sai ya kawo mata mahaukacin duka da sandar tsafinsa. Cikin baƙin zafin nama ta sa sandar hannunta ta kare dukan nasa. Ko da waɗannan sandunan guda biyu sai sandar tsafin Walisu ta karye gida biyu. Kawai sai ta sa hannunta ita ma ta gabza masa wani wawan naushi har sai da haƙorinsa guda ya yi fitar ɓulgu saboda ƙarfin naushin. Take ya kwarara uban ihu saboda zafi da zugin da ya ji. Bai san sanda ya ja da baya ba. Su kuwa su Walisa har a sannan ba su daina karanta addu'o'in da suke yi ba. Suna da tunkaro inda yake. Daga nan haka fa sai ya fara amfani da sihirin tsafinsa domin ya tashi sama ya gudu, amma sai ya ji ya kasa ko da buɗe fuka-fukansa. Da ganin haka sai ya ci gaba da watso musu tsafi kala daban-daban don ganin ya sami nasarar hallaka su, amma ina, ko kaɗan sihirin nasa ya ƙi tasiri a kansu, kuma ba su fasa tunkaro inda yake ba. A wannan lokaci ganin su yake kamar wani dunƙulen garwashin wuta wanda yake barazana ga rayuwarsa. A sanda suka iso inda yake a daidai lokacin ne suka gama karanta addu'o'in da suke yi, suna zuwa sai suka tofa masa a jikinsa. Ko da saukar tofin yawun da suka yi masa jikinsa sai take ya kwarara uban ihu ya sulale ƙasa. Kawai sai ganin ruhin boka Sahibul Uqub suka yi cikin siffar hayaƙi ya fice daga jikin Walisu yana ci da wuta tare da kwarara ihun fitar rai. Ai kafin cikar daƙiƙa 3 tuni ya ƙone ƙurmus. A daidai lokacin siffar Yarima Walisu ta sake bayyana kamar yadda yake a baya, fuka-fukan jikinsa ma duk sai suka ɓace ɓat, kyakkyawar siffar jikinsa ta bayyana. Kawai sai ya buɗe idanunsa a hankali domin ya ga abin da yake faruwa. Ai yana buɗe idanun nasa sai ya arba da ‘'yar uwarsa Walisa. Ko da yin arba da ita a gabansa kuma ya ga a gurin da suke sai ya miƙe tsaye zumbur. Suka rungume juna suna masu farin cikin sake ganin juna. Sannan ya ce, ya ‘'yar uwata, ta yaya kika iya zuwa wannan guri domin cetona? Da jin wannan tambayar sai nan take ta kwashe labarin komai ta sanar da shi. Sannan ta nuna masa su Jaruma Malfuza a matsayin abokan tafiyarta. Kawai sai ya sake ta ya juya domin ya yi musu godiya. Ko da suka haɗa idanu Jaruma Malfuza sai dukkan suka ƙame ƙyam kamar gumaka, ko ƙifta ido ba sa yi. A lokacin sai suka ji zuciyoyinsu suna bugawa da ƙarfin gaske fiye da yadda suke bugawa a baya.
Da ganin wannan baƙon yanayi da suka shiga, sai Walisa ta shiga tsakaninsu ta katse kallon juna da suke, ta ce, "Haba Walisu, yanzu abin da ya kamata kai shine ka gaisa da abokan tafiya ta." Da jin wannan batu sai ya yi murmushin yaƙe tare da sosa ƙeya ya ce, "Lallai yarinyar nan kin raina ni, tunda har kika shiga tsakanina da wannan budurwar wadda ita ce mace ta farko da zuciya ta kamu da soyayyarta." Jin wannan batu sai ga baki ɗayansu suka bushe da dariya. Kawai sai Walisu ya ƙarasa gurin Sarki Aryan ya miƙa masa hannu suka gaisa, sannan ya ce, "Na gaida babban sarki mai daraja mai mulkin birnin Shawana." Ko da jin wannan batu sai mamaki ya kama Sarki Aryan ya ce, "Ta yaya aka yi ka san ni? Ta yaya aka yi ka san ni alhalin baka taɓa zuwa birni na ba?" Da jin wannan tambayar sai Walisu ya murmushi ya ce, "Ai bai kamata ka yi mamaki don ganin na san ka ba, domin ni da 'yar uwata mun sha ratsawa ta cikin birninka a lokacin da kuke gudanar da gasar jarumta da kuke yi duk shekara. Kawai ba mu taɓa sha'awar shiga wannan gasar ba ne ba. Duk sanda muka zo sai dai mu tsaya kurum mu kalli salon faɗan ka sannan mu wuce." Da jin wannan batu sai Sarki Aryan ya ɗago suka haɗa idanu da Gimbiya Walisa. Kawai sai ta girgiza kanta alamar gaskiya ce maganar da ya faɗa. Sannan Walisu ya wuce gaba inda Malfura take ya miƙa mata hannu tare da yin murmushi a gare ta ya ce, "Yanzu na san kin san komai a kaina, ba zan ji kunya ba ko kaɗan idan kika ce ba kya so na, amma ki sani ita ribar soyayya a koda yaushe ita ce ka sami wanda yake son ka. Babu babban ciwo a rayuwa kamar ka so wanda baya son ka da soyayya. Idan har kin amince da ni, to zan maye miki gurbin 'yar uwarki da na hallaka miki a lokacin da bana cikin hayyacina. Hatta duniya sai ta san da soyayyar mu yadda ko bayan mutuwar mu ba za a manta da mu ba." Ko wajen wannan kalamai sai Malfuza ta kame ta kasa cewa komai, domin take ta ji baki ɗaya zuciyarta ta manta da babin Sarki Aryan. Soyayyar Walisu ta mamaye zuciyarta gaba ɗaya. Ba san sa'ad da ta rungume shi ba, shi ma ya rungume ta, suna masu kwantarwa da juna hankali. Daga nan baki ɗaya suka ɗunguma suka sauko daga kan wannan tsibiri, sannan suka yi nutso a cikin wannan teku har sai da suka ƙetare shi. Suna fita daga cikinsa sai tsibirin da fadar take kai gabaki ɗayansa ya bindiga ya tarwatse. Duk wannan abu da ya faru shi ma Gunki da Razub yana kallo daga cikin rijiyar da yake a can bangon duniya. A daidai lokacin da ruhin Boka Sahibul Hukum ya gama ƙonewa, a take shi ma ya kama da wuta ga baki ɗaya. Fadar tasa shi ma ta tarwatse kamar ba ta taɓa wanzuwa ba. Bayan su Walisa sun ƙetare tekun ne kawai sai suka yi arba a Sarki Fadaral Munnar. A lokacin yana tsaye a bakin tekun yana kallon yadda tsibirin yake rushewa, bai ma san cewa su Walisa sun fito daga cikinsa ba. Shi a zatonsa suna cikin gini, suna ciki gini ya danne su. Babu zato babu tsammani sai ya ji an dafa shi ta baya, yana juyowa sai ya ga su Walisa gabaki ɗayan sun fito a raye kuma tare da Yarima Walisu. Ko da ganin haka sai nan take ce, "Na yi imani da Ubangijin Musulunci, domin shi ne kaɗai wanda ya cancanci a bauta masa, tun da har ya ba ku ƙarfin da kuka iya karawa da Boka Sahibul Luqub." Ko da jin wannan batu sai farin ciki ya lulluɓe su, shi ma Walisu take a nan ya rungume mahaifinsa suna kukan farin cikin sake saduwa da juna. Daga nan Gimbiya Walisa ta biya musu kalmar shahada suka maimaita, daga nan kuma suka ɗunguma gabaki ɗayansu suka kama hanyar komawa birnin Madaril Adfam. Suna masu karanta addu'o'in ɗaurin ƙasa. Dalilin addu'o'in da suka dinga yi ne sa tafiyarsu ta dinga sauri. Tafiyar mako 2 ita suka dinga yi a cikin yini guda, kuma duk dajin da suka ratsa duk irin halittun da suke cikinsa to farat ɗaya suke gamawa da su. Don haka tafiyar mako guda kacal suka yi suka isa birnin Madaral Adfam. A ranar da suka isa birnin, mutanen garin suka yi kyakkyawan shagalin biki don murnar dawowar Sarki Fadaral Munnar da 'ya'yansa guda biyu, wato Yarima Walisu da Gimbiya Walisa. Kuma a cikin wannan ranar ne suka musuluntar da mutanen birnin gaba ɗayansu, hatta Boka Makassar. Washe gari kuma aka ɗaura auren Gimbiya Walisa da Sarki Aryan da kuma Yarima Walisu wa Jaruma Malfuza. A wannan rana an yi shagali sosai, domin sai da aka shafe mako 3 ana shagalin wannan biki, kuma an yi rabon dukiyoyi masu yawa kamar ba za su ƙare ba. Mawaƙa, maroƙa, makaɗa da masu rawa a wannan shekarar sun sami dukiyar da ba su taɓa samun kamar ta ba. Bayan an gama wannan biki ne Sarki Aryan ya ɗauki matarsa Gimbiya Walisa gaba ɗaya suka koma can birninsu na Shawana da zama. Bayan sun isa birnin nasa ne shi ma ya musuluntar da gabaki ɗaya mutanen birnin, wanda kuma suka ƙi yadda su musulunta sai ya kore su gabaki ɗaya daga birnin nasa. Tun daga wannan lokaci duniya ta manta da fargabar da suke ciki ta yawaitar zubar da jini a doron ƙasa, kuma aka daina samun bambanci tsakanin talaka da mai kuɗi ko mai mulki. Manyan sarakuna suka daina zaluntar na ƙasa da su, sai Kai cewa talakawa ma sun ragu a duniya, domin a kullum tattalin arziki ƙara bunƙasa yake a doron ƙasa. Yawan kashe-kashe da zalunci duk aka daina su saboda zaman lafiya. Sai ga ta kai ga cewa dabbobi ma suna rayuwa cikin nishaɗi da kwanciyar hankali. Kai tun ana tunawa da Sahibul Luqub, sai da ya zama cewa an manta da shi gaba ɗaya a duniya, sai mutane ƙalilan ne suke iya tunawa da shi. Alhamdulillah jama'a, a nan muka kawo ƙarshen littafin Hatsabiban Sadaukai, wanda shine littafin ci gaban littafin Zubar da Jini a yau ranar Juma'a. To marubucin ya ce mun gama da wannan littafi wanda shi Habibullah Muhammad Kabara ya rubuta, kuma insha Allahu wannan littafi shine na ƙarshe a cikin jerin littattafan da ya rubuta na Zubar da Jini. To ya ce da kwai wasu littattafai da za a je su kamar su Karagan Mulki da dai shauransu. Sannan marubucin ya ce waɗanda suka karanta littafin Zubar da Jini har zuwa ƙarshe ne kaɗai za su san amsar waɗannan tambayoyi. Tsakanin Sadauki Hassan Albasari da Gimbiya Bahajad, wane ne ya fi nuna soyayya ga masoyinsa? To fa, waɗanda suka karanta Zubar da Jini ne kaɗai za su iya amsa waɗannan tambayoyi. Ga tambaya na farko nan zan karanto. Tsakanin Sadauki Hassan Albasari da Gimbiya Bahajad, wane ne ya fi nuna soyayyarsa ga masoyinsa? Tambaya na farko kenan. To, kun san ni dai ba wani karantawa ne ba, ba zan san ansa ba. Zan je tambaya ta biyu. Tambaya ta biyu, a wanne guri ne su Gimbiya Walisa suka fi shan wahala? To, wannan kam sai ka karanta littafin Zubar da Jini kuma ka karanta Hatsabiban Sadaukai sannan za ka iya amsa shi. To, sai kuma tambaya na uku wanda ma ina jin duk ya fi su muhimmanci. In za ka amsa wannan tambaya, to tabbas an san mutum ya fahimci wannan labari na littafin Zubar da Jini da Hatsabiban Sadaukai yadda ya tafi. Shine menene jigon labarin Zubar da Jini tsakanin labarin su Gimbiya Walisa da kuma hikayar Sadauki Hassan Albasari? Wato menene manufar labarin? Me labarin yake nunawa? Me labarin yake faɗakarwa a kai? Wanne abu ne? Sai tambaya na huɗu, marubucin ya ce wanne abu ne fi ɗaukar hankalinka a cikin wannan labari? To, na huɗu kenan. Za mu je tambaya na biyar. Tsakanin Hassan Albasari da Gimbiya Bahajad, wane ne ya fi wani kyau? To fa, ga tambaya da ta shida ita ba tana zuwa. Tsakanin Gimbiya Bahajad da Hassan Albasari, wane ne ya fi haukacewa a cikin kogin soyayyar wani? To, tambaya ta bakwai ita ma tana zuwa. Wane ne ya fi zama abin tausayi a sanadiyar faɗawa tarkon soyayya tsakanin Gimbiya Bahajad da Hassan Albasari da kuma Gimbiya Marfuza da Sarki Aryan? Tambaya ta takwas. Tsakanin Hassan Albasari da Boka Sahibul Luqub, wane ne babban goro kuma wane ne magogin ƙarfe? Tabbas. To fa wannan sai Hausawa ne kaɗai za su iya amsa wannan tambaya, don kusan ni ba Bahaushe ba ne sosai wani na zuwa gani. Tambaya na tara. Jaruma Marfuza tana da wata halayya ta daban da take ɓanta da ita a cikin wannan labarin. Me ka fahimta game da ita? Tambaya na 10. Shi ma Sarki Aryan yana da tasa halayyar ta musamman, wacce irin halayya ce yake da ita? Tambaya ta 10. A cikin tafiyar Hatsabiban Sadaukai, wane ne ya fi taimakon abokan tafiyarsa kuma wane ne ya fi ƙarfin damtse? To fa, wannan makarantar Hatsabiban Sadaukai ne kaɗai za su iya amsa wannan tambaya. To jama'a, don Allah a daure a amsa mana waɗannan tambayoyi a comment domin mu san cewa ana bibiyan wannan littafi namu. Za mu fara sabon littafi gobe, amma kafin mu fara shi fa dole sai an amsa tambayoyin nan. In ba mutane zuwa 20 ko 30 sun amsa tambayoyin nan ba, means sai mun ɗau sati muna zaman hutu kafin mu fara wani ƙayataccen ƙasaitaccen littafin da aka yi muganyen gumurzu a ciki, wanda na tabbata gumurzun da aka yi a cikin littafin nan ya fi na wannan kuma ya fi na Takobin Izza. Sunan littafin Dakarun Tawaye. Kai, ko a sunan ma kaɗai kun san za a kwafsa. Dakarun Tawaye akwai tun daga kan littafi na 1 har zuwa littafi na 15 suna nan ƙasa ina kallon su kamar kama su wanda kuma su ne a hoto ma ku gani. To ba za dai bari. To jama'a, kada ku damu, kun saurari littafin Zubar da Jini na 1 zuwa na 9.
Muka ci gaba da littafin Hatsabiban Sadaukai tun daga na ɗaya zuwa na bakwai, wanda marubuci Habibullah Muhammad Kabara, marubucin kafar sadarwa ta yanar gizo-gizo, ya rubuta, ni kuma Shuraihu Usman na karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Ga masu neman document na littafin nan wanda za su karanta, za ku iya ziyartar shafinmu na intanet ku downloading www.dlhausanovels.com.ng, www.dlhausanovels.com.ng. Za ku downloading littafin nan da ma wasu littattafai ƙayatattu na ban mamaki. Kuma sannan da kwai wasu littattafai da za mu ɗora irin su littattafan da wanda muka same su daga wajen wani kakanmu. Akwai Malukus Saifu tun daga na ɗaya har zuwa na shida. Akwai ci gaban shi Sai Sabana shi ma tun daga na ɗaya zuwa na shida. Akwai ci gaban Sai Sabana shi ma Ajaibi tun daga na ɗaya zuwa na shida. Akwai ci gaban shi ma Ajaibin wato Hakimai ne wanda shi ne na ƙarshe shi ma tun daga na ɗaya zuwa na shida. Duka za mu ɗora su a cikin wannan website ɗin namu, kuma ba audio ba ne ba, na karantawa ne wanda za ka karanta da kanka. Akwai audio ɗin dama can mun taɓa ɗora audio, yana nan za ku iya tafiya ku downloading. Mun bar ku lafiya.